Karatu kuma ya dawo kan Annabi Musa. Wannan kuma na daga cikin al'adar Alkur'ani. Galibi in dai aka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu Annabi Musa ke biyo baya. Idan aka yi magana akan Alkur'ani, za ka samu Attaura ke biyo baya. An ambaci sunan Annabi Musa cikin Alkur'ani sama da sau 100. Allah ya ce, thumma ataina Musa alkitaba, sannan mun ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafin Attaura tamaman. Allah ya ce saboda cikar ni'ima ga Annabi Musa, alallazi ahsan, allazi ahsan shine Annabi Musa. Allah ya ce mun ba da littafin Attaura ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam tamaman, saboda cika ni'ima ga Annabi Musa, alallazi ahsan, ga wadda ya kyautata aikinsa da imaninsa, shine Annabi Musa. Duk abin da Allah ya ɗora Annabi Musa akai, Annabi Musa ya ci. Allah ce sai muka mai tukuici da Attaura. Shi kuma Allah dama haka yake. Hal jazawul ihsani illa al ihsan, la yudhi'u ajra al muhsinin. Yana daga cikin taɓewa, alamar da zaka gane ka taɓe, alama bayyananna ta taɓewa shine mutum ya jima kansa in zai bi Allah zai shiga matsala. Daga lokacin da ka ji in za ka bi Allah to za ka iya shiga matsala. Wata matsala ce ta taso, ana so a yi gaskiya, sai ka ga idan ka yi gaskiyar akwai matsala, to kai ne ka samu matsala. Shi Allah bai taɓa yada mai gaskiya ba. Ba a taɓa samun wadda ya ce Allah zan yi ka, Allah ya ce ba da ka yi ni ba. Sai dai ya kira ka kai ka gudu, sai dai a jawo ka kai ka gudu, amma kai ka kai kanka a ce ba za a yi ka ba, Allah baya haka. Wani irin wannan cin hanci da kake gani a ofis da sauransu da sauransu, shi gani yake kamar in ba wannan to yaya zai samu yadda zai yi? A'a, kana cin hancin ma Allah ya baka yadda za ka yi, balle kuma yanzu za ka bi shi, ka bi Allah ka zura ido. Lokacin da Allah ya ma Annabi Musa umarni cewa ya fita da bayinsa, ma'ana ya fita da bayin Allah cikin dare, fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ya ce ma Annabi Musa, wahayi ya mishi, ya ce to ku kwashe, ya ce ka kwashe duk wadda suka yi imani, ku fita cikin dare. Gwamnatin Fir'auna ta ɗauki mataki na ƙarshe a kanku. Hanyar da Allah ya ma Annabi Musa umarni ya bi, hanyar in ana tafiya teku ne ƙarshenta, amma tun da Allah nan ya ce ya bi, nan ya bi. Ya sani ba ta bullewa. Inda aka ce ya bin teku ne, ba zai yiwu a ƙetara shi ba, amma tun da Allah ya ce ka bi, sai ya bi. Yana tafiya sai ya isa bakin teku, aka tsaya curko-curko, can sai ga tawagar Fir'auna da jama'arsa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da masu imani sun hango Fir'auna da jama'arsa, Fir'auna sun hango Annabi Musa da jama'arsa. Mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla kalla.
قال كلا.
Inna ma'iya rabbi sayahdin.
إن معي ربي سيهدين.
Allah ya ce falamma tara aljam'ani, lokacin da waɗannan rundunoni biyu, tawaga biyu, suka fara hangen junansu, waɗannan suna ganin waɗancan, waɗancan suna ganin waɗannan. Ƙala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce mun shiga hannu. Ƙala kalla, Annabi Musa ya ce ba mun shiga hannu ba. Inna ma iya rabbi sayahdin, ya ce ina tare da Allah, zai nuna mana ya za mu yi. Allah sai ya ce mishi a bugi teku da sandar. Da aka buga sai aka samu hanya, saboda ya miƙa wuya. Kai ne idan shari'a ta ce ka bi Allah sai ka yi calculation. Haka ne abin da da yawa mutane suka gagar, haka ne. Shi an ce ya bar karɓan cin hanci, to yana kallon albashinsa, to albashin yayi za a yi? Allah kuma yana da ƙofofin daban da shi ba wanda ya san iyakacinsu. Wallahi malam, Allah yana da hanyoyin daban da shi ba wanda ya san iyakacinsu. In ya ce ka zauna, ka zauna. In ya ce ka tsaya, ka tsaya. Haka suka sadaukar.
Allah sai ya ba su mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makraja. Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah, ya tsare dokokin Allah, Allah ya ce zan bashi mafita. Zai bashi ko bai bashi ba? Zai bashi. Zai bashi. To Annabi Musa yayi. Allah ya ce thumma ataina Musa alkitaba, sai muka ba mu Annabi Musa littafi na attaura tamaman alallazi ahsana, wadda cikar ni'ima ne ga wadda ya aikata mafi kyawun aiki, shine Annabi Musa. Wa tafsilan li kulli shay'in, Allah ya ce kuma littafin bayani ne daki-daki akan komai. Duk abin da ɗan adam ke buƙata, addini ko rayuwa, Allah ya rubuta ma Annabi Musa wannan. Wa hudan, Allah ya ce kuma wannan littafi da muka ba ma Annabi Musa shiriya ce, wa rahamatan, kuma rahama ce, jin kai ne, la'allakum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Allah ya ce saboda su zam masu imani game da haɗuwa da ubangijinsu. A suratul A'raf, qala ya Musa inni istafaituka.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Wa katabna lahu fil alwahi.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Wa tafsilan likulli shay. Qala ya Musa, Allah ya ce mishi ya Musa, inni stafaituka alan nasi bi risalati wa bi kalami. Yace ni na zaɓe ka tsakanin mutane da manzanci na da kuma yin magana da kai kai tsaye. Allah ya ce ni na zaɓe ka. Fa khus ma ataituka, ka riƙe abin da muka baka na attaura, wa kun mina shakirin. Allah ce kuma ka zama daga cikin masu godiya. Allah sai ya ce wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta ma Annabi Musa a cikin allunan attaura min kulli shay'in, duk abin da ɗan adam ke buƙata. Mau'izatan, don ya zama wa'azi wa bayin Allah, wa tafsilan li kulli shay'in, bayani daki daki. Allah ya ce akan komai, fa kusha bi quwwa. Allah ya ce to ka riƙe attaura da kyau. Wa amur qaumaka ya'khuzu bi ahsaniha, ka umurci mutanenka su riƙe mafi kyan hukunce hukuncen da Allah ya saukar a cikin attaura da kyau. Sa'urikum daral fasikin, Allah ce zan nuna muku gidajen fasikai waɗanda suka ƙi su bi Allah yadda al'amari ya kasance gare su. Allah ce ku riƙe ta da kyau. Ai ba wani abu a rayuwa da za ka riƙe ka riƙe tabbas kamar ka riƙe wahayin da Allah ya yi. Ba abu da za ka riƙe ka riƙe abu mafi tabbas kamar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Allah ya ce mun ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafin attaura. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila, sai muka sanya littafin ya zama shiriya wa banu Isra'ila. Me ke cikin littafin? Allah tattakhidhu min duni wakila, kar ku riki wani abin dogaro koma bayana, in ji Allah. Allah ce to haka muka sanya attaura. To Allah ya ce Annabi Musa ya kyautata, ya kyautata, ya yi tsayuwan daka. Allah ce da muka tashi mai sakayya sai muka bashi attaura.